Da saduwa a cikin wannan bidiyo. Zan yi bayanin yadda zaka ajiye, zaka tura nambobi zuwa kan wayarka ko kan memory ta Bluetooth. Kuma bayan yadda aka saba yanzu ana ajiyewa akan Gmail. To idan baka da Gmail yanzu, zaka iya turawa ka ajiye shi akan memory card ɗinka. A duk lokacin da ka tashi canzawa, canja waya, ko kuma ka tashi maido da nambobinka, za ka danna ka shiga, za ka shiga cikin memorin ka domin ka tura. Na'am, da farko in ka shiga cikin nambobinka kamar haka, ka shige su, to sai ka taɓa wannan alamar. Za ka iya ganin ta a hannun hagu ko a hannun dama. Duk inda ka ganta wannan alamar za ka taɓa. Idan ka danna ta, za ta tambaye ka select ko select all. Select yana nufin zaɓa za ka a cikin lambobin. Misali, ba duka kake so ka tura ba, sai ka danna select ɗin, sai ka zaɓa. To yanzu in kuma za ka tura gaba ɗaya ne, sai ka taɓa select all kamar haka. Ga yana yayi marking kamar yadda kuke gani. So bayan yayi, ka tabbatar da yayi marking gaba ɗaya haka, sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓawa zai exporting. To kafin ya exporting, sai ka je ka kunna Bluetooth na wayar da kake so ka tura a ciki. Na'am, a wannan zai baka zaɓi, a waccan kuma, a wannan zai baka zaɓi, a wannan kuma sai ka je ka kunna Bluetooth. Bayan ka kunna Bluetooth, sai ka zaɓa Bluetooth kamar wannan. Bayan ka zaɓa, zai tambaye ka kunna za ka yi, ka ce yes, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai searching ɗin Bluetooth ɗin daga kunna kamar haka. Gashi nan mun kamo. Sai ka taɓa sunan wayar da ka kunna Bluetooth ɗin nata. So a wannan sabuwar wayar da kake so ka tura, zai nuno ma, sai ka anshi wannan accept kenan. Bayan ka yi accept, to zai shigo minute. So gashi na ya gama shigowa, sai ka je kan wayarka. Idan ka je kan wayar taka, sai ka shiga cikin folder mai suna Bluetooth domin ka ga inda lambobin naka suke. Na'am. To kamar yadda kuke gani, ga contact ne ya nuna ba komai kenan. To zan koma can baya, sai in danna wannan abin da na tura wannan kenan, sai in danna OK. Bayan na danna OK, zai koma da kanshi. To yana gama komawa, zai nuna alamar nambobin suna koma ɗaya bayan ɗaya kamar haka kenan. Ga yana koma ɗaya bayan ɗaya. So a duk lokacin da na canja waya, in dai wannan abun yana kan memory na ko kan waya, to kawai shi zan taɓa. Ina taɓawa, nambobin za su dawo inda suke kamar dama can na taɓa yin saving ɗinsu a kan wayar kenan. To in har ka adana wannan abun na wannan abun da ka tura kamar yadda na tura yanzu, to baka da matsala wajen ɓatan namba, baka da matsala wai sai ka rubuta a takarda, ko kuma idan ka tashi canjawa kai ta missing ɗin lambobin da kake buƙata. Domin mun sani shi kamfanin layi yana ba da damar saving ɗin lambobi guda 200 ko 250. So yanzu zan nuna ta yadda za a tura ta Xender. Na'am, shi na Bluetooth, ko da ƙaramar waya ce wadda ba ƙira Android ba, za ka shiga ta Bluetooth directly ka tura, kuma zai shiga kamar yadda ka tura, kamar yadda muka tura ɗazu. So idan kuma Android ce kana so ka shaf ta Xender, so Sai ka shiga Xender a wannan zai exporting a sabuwar wayar ta ka shiga Xender, ka jira sai wannan ya yi exporting ya turo ma. Kamar yadda kuke gani haka, ga yana exporting. So yana gamawa zai baka zaɓi kamar ɗazu, ga Bluetooth nan, ga Xender, ga komai. So ka shiga Xender. Bayan ka shiga Xender, zai yi ma sending. So a sabuwar wayar taka sai ka yi receiving, zai kamo ma sunan wayar kan da muka sani, za ga passcode, sai ka taɓa, sai ka saita daidai kamar da muke turawa a nan. So gashi nan yana shigowa. So gashi nan ya gama shigowa. So directly muna taɓa nan, gashi nan kamar da kuka gani, sai mu OK. Shikenan, har ya koma can kan ainihin wayar tamu sabuwar. So wannan shine ake tura ta Xender da ta Bluetooth.